Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shi mukami na office, shi office abin bature ke cewa office is continuous, ci gaba yake. Matakan farko, gwamnati tana da tsarin kasafin kuɗin ta, tana da ayyukan da suka fara, wani hali aka same su, wani cike rai suke ciki. In an baka su a rubuce, ka duba ka gansu gasa a rubuce, kuma ka je ka noma idanunka, sannan ka ga wani hali suke ciki, sannan ka kira masu duba su a ba da shawara ga inda ya kamata a ba da ƙarfi a kaza. Kuma shi wannan tsarin na wannan gwamnatin aka ga da ce da mu a gina rayuwa. To a gina rayuwa ba ta yi ba sai an yi aikin gayya, sai kowa ya tsaya a hurumin shi, kuma an tashi tsaye a yi aiki tukuru domin yanayin. Akasari wannan ma'aikata tana alaka da yanayi da muhalli. Shi kuma yawanci abubuwa na muhalli da yanayi za ga daga Majalisar Ɗinkin Duniya ma suke, wato wanda ake ce ma irin charters ne na United Nations UNGA. Sannan in ka dawo wannan ƙasa za ga national policies ne. To national policies nan, to koda da su haka din kuma domin jiha, to a yanayin jiha ke kawo da take da abubuwa yadda ta da rayuwa, domin mai ɗaki shi ta inda ruwa ke mishi abin nan. Shi za ka ke ganin akwai jam'iyyun gama kai, ƙungiyar ba da gudunmawa, bankunan duniya wanda suke ba da kuɗaɗe domin tsaftacewa da yanayin muhalli, saboda gurɓacewar muhalli, abin da ake ce ma environmental degradation da irin wani effect na global warming da dukkan irin abubuwa na gurɓace shi sha'anin muhalli. Akwai wanda ɗan adam shi ke kawo shi, yana buƙatar a tunatar da shi, a ilmantar da shi, ya gane cewa wannan abu yana da wata cutarwa a gare shi ko a gaba ko a baya. Akwai kuma wanda yake irin daga Allah ne, yanayi ne, abin da ake cewa natural, saboda Allah mai ikon shi, shi ke ruwa, shi ke yanayin ƙasa da sauransu makamancin haka. To ilimi ko ba ƙarya ba ne na abi a nemo ilimin abu kai za a kula da abun domin amfani yau da gobe jibi, tun daga amfani daga sha'anin rayuwar dan adam da icce, da akwai icce ma iri-iri, wannan an shuka wani zai hana taɓa, yana da dalilan da yake hana zaizayar ƙasa. Akwai kuma wanda in zai ta ƙasa suna da juriya da su ɗauki wannan wurin domin su gyara iska mara ɗan adam yake amfani da ita. Sannan in kana magana, ba wata al'umma ko wata ƙasa da ta iya bugun ƙirji ta ce tana zaune lahiya in ba ta da abin da ake cewa kyakkyawan yanayi da tsaro da zaman lahiya, peace, security and stability. Akasarin inda wannan ma'aikata ta je aiki, za ga ya taɓa haɗa da gandun daji da lunguna manomi da kuma hanyoyin ruwa mara ruwa, tunda shi kuma ruwa rayuwa ne, rayuwa kuma wani abu ne wanda ake amfani shi yau da kullum ta hanyar makwarar ruwa, wanda dan adam zai je jibe shara, shara nan shi za ta dawo mara taɓa gidan shi ko wani makamancin, ko hanyar ruwa a tsare mashi ita. Kaga nan wanda dan adam ya kawo. Shi kuma wannan yanayi na kaddara na rayuwa da zaka ga wani duniya wutar daji gare ta, wani ruwa ne, wani zaizayar kasa ne, duka waɗanda ga Allah yake. To nan kuma sai amfani da ilimi. Ita amfanin wannan ma'aikatai shine ta amfani da ƙwararru da kuma jam'iyyun gama kai da kuma abubuwa da ke samu na tafiyar da yawo. Da duk shekara akwai taruka iri-iri wanda ake yi don a samu wani kan kwarewa ne za a bance magani. Shi muhalli rayuwa ne, shine zai taɓa manomi, shine taɓa rayuwar ruwan sha, shine taɓa rayuwar iska. Gurɓace muhalli ba abin da ba ta haifawa. Kai ko wannan rikicin da ake hangowa yanzu na lalace muhalli kan sha'anin bartaloli da sauransu da gandun daji, tsakanin rikici na cin zaman lahiya, ai sha'anin muhalli na akwai. Ai sai a kyan muhalli za a yi noma, sannan a samu abin da ake ce food security, a samu iska wadda lahiya ce. Muhalli ya taɓa komi ɓangaren wannan ma'aikatai, ya taɓa rayuwa ta zamanta iska, ta samun cin abincin adam da kuma kariya ga lahiyar shi da zamantakewar shi ta yau gobe jibi gata. To a shirye-shirye, tun da Allah ba mu dama ya ba mu kami na alfarma, mun kalli manufar gwamnatin. Ita gwamnatin manufar ta, shi mai girma gwamnan yana da manufa akan inganci, cewa scorecard, yana son wani abu da ake cimma ta hanyar haɗa kai jam'iyyun ƙungiyoyin ƙasashe na duniya da waɗannan masu ba da gudunmuwa. Neman su ake, ga su nan burjit a duniya, yau duniya zaure ɗaya ce. Sannan a neme su a ga shirin wace irin yarjejeniya ce za ta iya shiga da tsanin jihar Katsina bisa ga kyan ma mun je jihar Allah ba mu yawan al'umma, ya ba mu yanayin kasai, ya ba mu hazaƙai da sauransu, sai dai ya za a ilmantar da mutane akan sa'anin yanayin da kuma basira da ake cikin zamani. Saboda haka ita wannan ma'aikata aikin ta bai karewa, aiki ne na yau da kullum, kuma ya taɓa komai, saboda ai sai kana da kyakkyawan yanayi ma ne zaka zauna haka ma gwamnatin. Idan al'umma yau zaizayar ƙasa ko kuma sha'ani wanda yau ya zama ruwan dare, tun kana jin labarin shi a tun yau ga ya zo kohin, ba wanda zai ce yanzu bai san sha'anin yanayin ƙasa ba, ko wannan gurɓacewa ta iska da dalilin sare itace da makamancin haka, ko kuma wani abubuwa na ɓanna na al'ada na ɗan adam da ke amfani da kashe itace da sauransu makamancin wannan, da gurɓacewa yanayin ta hanyar ruwa, ko kuma lalacewa da raganci irin da mutane wanda ba aikin ga akwai aikin zaka yi taimake ka, ya taimaka ka tare muhallinka, amma sai ka ga kana makotaka da kazanta, kana rayuwa kana sanya sutura mai kyau akan mataccen jini. To kaga ita wannan ma'aikata ayyukanta shi na ce maka yana da alaƙa da Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda irin ƙudurori nata tana da alaƙa da abubuwa na dokoki na ƙasa, national policy, kuma wanda yanayin wurin zai determine in zai ba da yadda za a yi abin. Saboda haka a shirye-shirye gwargwadon hali, alhamdulillah, na ce maka ofis ci gaba ne. Mun gaji aika manya-manya Waɗansu ba waɗansu sun kai kashi 30, waɗansu ma yanzu ake tantance basirar ƙwararrun da za su tafi da aikin, an yi approve akan wannan, waɗansu kuma ya suna akai. To shine muka tafi zagayawa mu duka aikin nan mun taɓa su, mun je mun ga waɗanda ake yi, muhimman ayyuka yanzu wanda ake, wanda yan kwalmashi da wannan ACReSAL da ake ta, wanda baya da aka cire wannan aiki na NEWMAP, akwai ACReSAL da ake yi wanda ya taɓa sha'anin ruwa, ya taɓa sha'anin gona, akwai ake hawan yanayi da magance wannan. Akwai ayyuka da ake, akwai ɗaya a Jibiya, akwai ɗaya a Katsina, akwai wanda kuma na yanayi na annoba da aka samu da taro da aikin. To wanda na zo na daga cikin ayyukan na ziyarta. Sannan akwai ayyuka na wannan na ecological wanda ake yau da kullum, waɗansu sun kai 80, waɗansu shi na raba. Cikin Katsina zone mun je waɗansu, cikin Daura zone mun je. Ranar Juma'a muna garin Daura wanda muka dinga muka kewaye ta gabaki ɗaya. Wannan rana ce muka yi ta magarin Daura tare da kakakin majalisa da sauran muhimman masu ruwa tsaki na kansu. Sannan mun nan mun je mun duba ayyuka waɗansu ke taɓa makabarta ko aiki da aka ba da na president ruwan garin Raɗa, shi ma mun je, akwai aiki a Kaita, akwai na cikin garin Katsina. To Allah da ikon shi mai nasarar shi, kaga waɗannan ayyuka da mun anshe su a rubuce, mun je kuma muna gano su, mun kuma kira masu ruwa da tsakin tun daga ma'aikatan mu da su ƙwararru consultant da 'yan kwangilai da masu duba wanda injiniyan, mu ga masu, to ga tsarin mu kuma muna so mu gani ya ake so a yi, domin za mu yi abin da ake ce ma work plan target, sannan kuma da scorecard. Muna son a wannan a work plan muna so daga lokaci kaza lokaci mun ci nasara abu kaza, daga effective date da aka ba da aiki zuwa kaza, menene kalubalen shi, me ke ciki. Kaga yanzu muka je na Katsina, sai muka ga cewa kalubalen shi akwai haƙoƙi da za a biya na mutane da aka taɓa abin su, a wanda akwai inda yan wata wata an biya su canza pipe ɗin ya kauce daga wannan wurin inda aka samu wannan matsala ta wajen gada Allelake, da kuma waɗanda aka, to menene matsalar ku yi aiki ba? A'a, nan ne ba a cire mana ba. To aka haɗu masu ruwan tsaki, aka haɗa shawara, to ga yadda za a yi, ga yadda wanda in gaji yanzu kuma yanzu za ga aiki na ci gaba bai tsaya ba. To shine aiki, in ka gan shi a rubuce kuma ka je ka duba shi a aikace, sannan ku zo kuma ku tattauna. Akwai abin da muka sama side board meeting wanda ake a ɓangaren sha'anin aiki, akwai kuma wanda meeting muke monthly, wanda ga zuwa yanzu mai da shi 2 weeks, duk sati mu haɗu mu assessing din kowane a kamar report na sati biyu, wanda mu kuma so muke duk a watan duniya muna da kasance ita ma gwamnati rashin majalisar zartarwa tana da abin masaniya akan abin da ke tahiya, wanda har shugaba na iya shi kamar mai girma gwamna ko hanya ta biyar da shi zai iya duba aiki. Gwamna bai da limit. Kuma ziyar za a samu irin kwamitoci wanda za a haɗa kai na sun bin ayyukan duba aika da kayan aikin gaba ɗaya. Abin aikin gayya ne don a cimma nasara. Shi sha'anin muhalli da tahiyar da ma'aikata aikin gayya ne, ba aiki ba ne na mutum guda ɗaya.
Duka ma'aikacin da ka riƙe a can baya akwai gagarumar nasara da aka samu. Wannan ma'aikata da aka kawo ka, mai girma gwamna ya yi la'akari da ƙoƙarinka da kai a duka ma'aikacin da ka yi aiki hakawa wannan lokacin. Wani albishir ne za ka ba al'ummar jihar Katsina wajen ganin cewa an yi abin da ya kamata a ita wannan ma'aikata?
Ta shugabanni ba dudu ba ne. Albishir na farko, kai dare shugabanci ne haɗa kan mutane, sannan aikin gayya ne, kowa ka bashi aikin shi, sannan mutane ka buɗe ƙofarka ko dare ko rana su gaya maka matsaloli da kuma ka je ka gano. Sannan ana cewa ai dama ai laya ce ka sha ka ce ba za ka kyala al'amuran kana yau da kullum ba su hana ka tauna aikin. Bauta takarda ce ta bauta al'umma akan sha'anin aikin su. One, muna neman yarda ta Allah da gwanin cewa ta shiga cikin al'amuran, shine sirrin. Sannan na biyu, muna neman goyon bayan al'umma bisa ga shawara, ba mu ce mun iya ba, aikin gayya ne, kowa ya zo ya ba mu shawara domin 'yan jihar Katsina mu za mu gina jihar Katsina. Na uku, abin da ke zukatan mu suka ci mu ɗaya ne. Mun yarda cewa ba dare ba rana, aiki tukuru domin cimma nasara, domin ana cewa ba maraya sai rago, kuma success through hard labor, sai ka yi aiki tukuru sannan ka ci nasara. To wannan shine sirrin mu kuma wanda
Ka tunkari yaƙi da kwararowar hamada.
Ina baka tabbacin da izinin Allah da yadda Allah da goyon baya mai girma gwamna da yadda ya zagaya karamar hukuma 34 da wards 361 na jihar Katsina, mun gani gani yadda ne. Sannan muna da 'yan majalisar dokoki na jihar Katsina wanda su ne idanun mutane, suna da ayyuka suke na yau da kullum. Ita ma'aikatan yanayi, ma'aikata ta muhalli, kuɗaɗen ba wani jam'iyyun gama kai bana da ake samu ko irin tallafi na bankunan nan wanda ake dan a raya ƙasashen Afirka, ba a da kuɗin da za a iya tafiyar da wannan ayyukan, domin aiki yau ya zama ruwan dare, ya yi zama gidan kowa da ƙofa kowa. Lalacewar muhalli, za ka ganin zamantakewa ga yanan duniya, ka gwado a ilmantar da mutanen. Na biyu, a nemi kuɗin za a yi aikin. Na ukun, a tsare a yi aiki mai nagarin inganci. To wannan shine abin da ke ba da tabbacin cewa manufan mai girma gwamna da ci gaban abin da muke cewa daga wannan mataki muna so mu je mataki na gaba. Daga kila aikin da ake so gaugawa aikin shi ne, aikin da ake so a yi shi a ci mu a wata ɗaya, za mu yi ƙoƙarin mu ga shi a wata sati 3 mun ci nasara akan shi, sati ɗaya ya zama da cewa na kan dubawa ne da ingancin shi da tafiyar da shi yau da kullum. Ba za mu zauna a ofis ba, za mu bi ayyuka wanda a yanzu ko ayyukan da muka samu akwai wanda wannan uku manya, akwai guda 13. A yanzu haka mun je biyu bisa ukun su da idan mun je mun gansu, mun tattauna da al'umma inda muka je, kuma muna ba al'umma shawara akan su ma gudunmuwar za su ba da, domin gwamnati mutane suka mulke ta.
Kuma ta yadda ita al'umma ne ake ma shugabanci fa ruwa da Allah ne. Saboda haka zo a haɗa ƙarhe da kafa nan a gida tare a tsira tare. So abin da ke baka tabbacin Allah za mu yi aiki, mu roƙi Allah ya shige mana gaba, ya mana jagora da gani irin nashi, mana mafita, ya taimake mu, ya fidda mu kunya, ya ba mu nasara akan wannan aiki.
Mai girma kwamishina, akwai wasu unguwanni wanda suke fama da rashin hanya, musamman irin wannan lokaci na damina. Idan aka fara ruwa za ka ga hanyoyin baya ba su biyuwa, unguwanninsu ba sa shiga idan musamman in an ce an yi ruwa. Kamar misali, akwai wata hanya da ta tashi daga Shaga Locust ta wajen Global Secondary School wanda ta shigo cikin unguwai, wani wuri wanda ake cewa Masara Ƙasa. Idan aka yi ruwa wurin bai biyuwa kwata-kwata. Akwai wata unguwa Filin Polo wajajen Ceceniya, su ma suna da wata katuwar korama da an yi ruwa yaran su ko makaranta ba sa iya zuwa. Shin kun ko ka iske koken wa'annan unguwanni a bisa teburinka? Idan an samu wannan koken, wani tunani aka yi akan wannan?
A zuwa yanzu ban cewa babu wannan data din a nan ma'aikatai, amma bata zo a teburi na ba, saboda ai matakin aiki kaga wannan gwamnati ba cuta ba cuta ba ƙarya ba yaudara, tana so ta riƙa kashe kuɗin ta aiki akan abin da take da shi. In kuwa har haka ne, kaga abin da yanzu ina baka misalin abin da je na yawo unguwannin da ke cikin Daura kafta da kata rana guda ta nan Daura, zan iya ga maka abin da na gani a Daura. Amma nan a Katsina abin da na yi na ɗauko daga 0 kilomita wadda an ba da aiki tun daga can wajen nan anya Nasir Rolling wanda zai bullo hannun gada da ke naje da ido na gani, sai wancan na Jibiya, su ne ayyukan da na gada ana yi a kansu. Akwai ayyukan da ita wani ma'aikata na duba ma'aikata ta tsaftace gari, ita kuma akwai waɗansu ayyuka wanda muke gani kamar irin waɗanda za ga cewa ma datti ne ya toshe wuraren, wanda kuma mai girma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ya ba da dama kana ga yadda ake ta hidda ƙazantar da datti wanda ruwa kuma yakan samu hanyar wucewa. Shi na ce ka ofis ci gaba ne, ba ya ƙure shi rana guda. To da izinin Allah da yadda Allah aiko ikamta ka tana dan majalisa ko tana da masu ruwa a tsaki ko ba haka ba, tana dan majalisa, tana shugabanni, kuma record yana nan a ma'aikata. In muna ɗaukowa yanzu bisa umarnin da mai girma ba da yadda za a yi tsarin kuɗi kan ta a aiki, ai za mu gani in an gani ai kuɗin jama'a ne don biyan buƙatar jama'a da kashe ma jama'a. Saboda haka yanzu nake jin wannan magana a bakinka, kuma ba zan ce maka babu wannan data din a cikin nan ma'aikata ba, tunda ma'aikata na data, kuma ni yana ɗaya daga cikin shi wannan ɓangaren na ba shi aiki cewa ya hiddo mana dukkan waɗannan, shin me bukatun mutane, me aka ci nasara akai, za mu auna percentage shi mu ce okay, to ko tsohon aiki yana da kashi 30, samun aiki ya ɗauki kashi 40, kuma ya ɗauki kashi wanda za a yi da a ɗauki kashi 30 a ida shi, sannan kashi 40 a ɗora akan sabon aiki, domin yanayin asusun gwamnatin jihar za ka duba. Shi kuma irin wannan wanda ake haɗin kai da wannan jami'u na gwamnati da bankunan duniya yana da bin ƙa'idojin da shi ake tsara shin cancanta bayar da aikin da kauce ma abin da zai damu ɗan adam ko kan muhalli, ko akwai dokoki wanda ake bi wanda su ne za su ba da approval nasu cewa sun yadda a zo a wannan abubuwan. Kuma mu ma Allah godiya, mu ne kasance zamantakewa ta mu dama ba a yada al'umma ciki, akwai stakeholder community engagement, bukatun mutane, akwai shugabannin mutane daga masu unguwanni da makamancin kan yanayi. Ba za mu yi wasa da yanayi ba akan kare haka, da izinin Allah da yadda Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu.
Mai girma kwamishina, lokacin da mai girma gwamnan jihar Katsina yana rantsar da ku, ya bayyana cewa dukkan ku da aka ba mukaman nan, kamar yadda mutane ke cewa yan boko ne, eh lalle ku yan boko ne kuma yan siyasa, kuma ya umarce ku da cewa kowa ya waiwai inda yake riƙa taimaka ma al'umma da yan siyasa. Na san cewa wannan yana ɗaya daga cikin aikinka, amma wannan kira na mai girma gwamna ku ya ƙara ma azama akan yin hakan?
To ai shi shugabancin Allah ya baka shi abu biyu ne. Gwamnati mai girma gwamna ai tunatarwa ya kan magana Allah, ba a kyaman mutane, ba a raina mutane, kuma dan mutane ake, kuma dan mutane ake. Kuma yau idan mutum ya ce ka taimake ni, taimakanni. Mutane suna rayuwa yanzu ta wadda rayuwa masu ke nema ba wasu ci ma abu ne da daɗi ba kuma makamancin haka. Yanayi shi ke kawo da ake rayuwa. Saboda gwargwadon hali ai duk wanda aka ce an ba shugabanci ko da na gidanka ne, ai babu wani abu ka taimako iri iri, akwai na shawara, akwai wanda zaka taimaki mutum ya gina rayuwa, akwai kuma taimako na zamantakewa kan abin da kake shi zaka yi mashi. Farko da ma kada a guji mutanen, kada a tsoraci mutanen, kuma a tsaya tare da su. Hanyoyin taimako yawa gare su. Farko dai Allah ke taimaka, Allah zaka ji daɗin ka alfarin Allah ya amfani da kai a mana sanadiyar yayi wani damuwa a rayuwa. Wannan shine sirrin.
Al'ummar jihar Katsina sun san irin gudunmuwar da ka ba da tsawon lokuta da dama a jihar Katsina. A yanzu wane irin albishir za ka yi masu kasancewa ka kwamishinan wannan ma'aikata?
Albishir da ina neman addu'a su, ina neman goyon bayan su, ina kuma fata Allah shiga cikin lamarin. Kuma abin da ke bakina shi ke zuciyata. Zan iyakacin abin da ke iya a matsayin mutum da izinin Allah da yadda Allah.
To daga ƙarshe
Muna bara Allah shi ya mana gaba.
Ba mu san ba ko da akwai abin da za ka iya ƙara cewa wanda watakila kana son ka ce ba mu tambaya.
To alhamdulillah, ba abin da kira sai mun in ƙara kira ga mutanen jihar Katsina. Lokacin siyasa ya wuce, amma ana cewa kowa ya san gidan baban shi, ko ba haka ba? Mutane yan jihar Katsina, an yi siyasa ta wuce, mu sa jihar Katsina da ƙasar da al'umma gaba ɗaya, ko mu ji tsoron Allah, mu shugabanni a da mu shugabanni kyakkyawan fahimta, sannan mu je inda shugabanni suke mu suka ma mu yi mai ma'ana dan ya gyara. Ita ce siyasa, ita ce demokradiyya. Wannan shine muke kira.